'Yan damfara sun yi wa Mansura Isa kwakwal akawun ɗinta ta yadda suka bar akawun ɗinta da sifili sifili. Tun a farkon watan Disamban nan ne Mansura Isa ɗin ta rika posting a shafinta na Instagram inda take korafin cewa hackers fa sun yashe mata akawun ɗinta. Kuma akawun ɗin nata duka guda biyun, na GT Bank da kuma na Sterling Bank. A wani post ɗin nata ma ta ce ita fa yanzu a hukumance ta riga ta gama talaucewa domin 00 ne a akawun ɗinta. Hasali ma ta ce duk wanda suke turo mata akawun number domin ta tallafa musu su yi haƙuri, domin a yanzu ita ma ƙoƙarin tallafan kanta take yi. Ta kuma zargi bankuna da rashin taɓuka abin kirki domin shawo mata akan wannan matsala take fama da shi. Inda ta ce ta rika sintiri zuwa hanyar banki amma ba su iya tsayar da yadda ake ta cire mata kuɗi ba har sai da suka mata kwakwal. Ta ce wani bankin ma sun ce zai ɗauke su kwana 45 kafin su kammala bincike. Har screenshot ɗin yadda aka rika cire mata kuɗi ta wallafa a shafinta na Instagram. Ga duk ƙarin bayan da ta yi wa Freedom Radio akan wannan batu.
Immediately naga ana ta cire kuɗin nan, da banki sun yi responding to me immediately a daidai lokacin nan, wallahi da kuɗin nan bai zai fita ba. Amma banki, they refuse to respond, sun ce, "We cannot block your account at the moment." Wannan wani irin shashanci ne da wawanci na banki da za su ce they cannot block your account at the moment bayan kun san cewa ana cuta da anything can happen, da ko za ka kaɓata da account ɗinka ko barayi su sace maka ATM, kana so ka yi blocking, a ce you cannot block your account at the moment. At the moment, wannan ina tuna at the moment ɗin raina ɓaci yake, wallahi tallahi. Tun first week of the end of October zuwa November ne na fara ganin account ina kamar ana ta abubuwa ba daidai ba. Haka nan kawai na zuba kuɗi, kawai sai in ga kuɗin daga naira kaza sai dawo kaza, sai karu, sai ragu, sai irin dai ana ta irin wasa. Na cika banki kenan. Na kira banki, na kira Sterling, na kira GT, na ce ya na ga kamar ana wasa da kuɗi, sai a kwashe kuɗin mutum, sai su ce wai wallahi suna upgrading ne, upgrading da suke yi ne shine yake ta sa unstable bank statement, bank balance. Na ce to shikenan. So a ranar da na shigo Abuja, na hawo Uber, na kai inda zani. Da na kai inda zani, zan cirewa mai Uber kuɗi akan mai transfer, kawai sai aka samu insufficient fund. Na ce ban gane insufficient. Ina buɗe account ina, sai na ga account ina ya reading ko naira da 2,000 ko 2,000 da wani abu. Ce ha, hankali na ya tashi. To that's the first lokacin da na fara realizing cewa akwai matsala. A nan take da daren na kira bank management ina, na ce ya na ga zan bawa Uber kuɗi, kawai sai na ga duk kuɗin da ke account ina babu shi, an sa insufficient fund. Sai ce wallahi upgrading ake yi, za a dawo da shi. Can na tsaya, na tsaya, na tsaya, kawai sai na ga kuɗin ya ɗan karu ko da 10,000 ne. I don't want to disclose kaman amount na ne a cikin account na a lokacin nan. Na samu dai na sallami Uber, amma ranar ban yi bacci ba. In na juya kaɗan sai in duba bank statement ɗina, in na juya kaɗan sai in duba account ɗina ko kuɗi na zai dawo. Na ce to na shiga, gashi an biya, akwai kuɗaɗen artist da zan biya wajen miliyan 10 sha wani abu ma da ke cikin account ɗin ma. Wannan na artist ɗin ma da zan biya su na wani aiki da muka yi a Abuja a lokacin nan. To na rasa ya zan yi. Kowa zai kira ni, "Hajiya Mansura, mun tau, baki turo mana da kuɗin mai, baki turo mana da kuɗi." Na rasa ya zan musu bayani cewa fa duk kuɗin nan fa babu shi a cikin account ɗina. Haka dai na samu wani account na yi musu transfer, na bibiya duka wannan kuɗin nan a lokacin nan, dan ba na su ba za su iya fahimta ba. Da duk wanda za ka yi bayani a dai lokacin nan, gani zai kamar cuta kake son ka yi, ko kuma zai ga tunanin cewa ai shi bai taba ji a ce wai kawai ka waye gari kawai ba kuɗi a cikin account ɗinka ba. Na yi wannan. So na zo na dinga bi, aka rubuta email, aka yi waye, daga baya dai suka damu da kuɗi, amma ba duka kuɗi ba, suka dawo da abin da za su iya ɗauka. Duk da na ci gaba da bibiyan kuɗin, wani lokaci sai ga an dawo da 170, wani lokaci sai ga an dawo da kaza, aka da ake ta yi. To abin nan dai yana ta faruwa dai haka nan. Ina ta duk sanda na kira banki sai su ce min ai upgrading suke, upgrading din da suke yi shine yake kawo duka wannan matsalan. Sai last week akwai kuɗi da aka tura min na wani kaya da aka siya a Kwarin, don kun san ina sayar da kaya, ina da shago da nake sayar da kaya. To wani lokacin ko ban da kaya, nakan yi wa mutane shopping a kasuwa haka, za a turo da kuɗi, zan je in siya musu, in sa musu a mota, in tura musu. Don wani lokaci ka san ka tura mutum kuɗi wanda baka sani ba, kai zo ya cinye maka kuɗi. Sun tura min kuɗi, kuɗi na ya shigo da daddare. To wanda zan tura kuɗin ce kai dare yayi, bari in bari gobe da safe na tura mai da kuɗi. Na tashi da safe, akan ɗina ya reading 6000 6000 wani abu sterling ɗina kenan. Na ce a'a, 6000 wani abu. Na ce to shikenan. Ita wacce zan tura kai ta kira, ta ce a yanzu ba wanda ya kira batun kaya. Wanda zan ba da kuɗi in anshi kaya a Kwari, shi ma ya kira ya ce, "Hajiya, har yanzu ba ke aiko da kuɗi ba." Na ce to wallahi kai dai zan yi maka bayani, wallahi na tashi da na ga ba kuɗi a kan tsina, amma ita wacce ta tura da kuɗi in na gaya mata hakan za ta ji ba ta ji ba da cewa ni da ta yadda da ni ma kuma na yi mata ina so in cuce ta. Zan ce abin da za a yi, bari da in kira a bani aron kuɗi in yi wannan transaction ɗin in gama. Aka biya, aka yi wannan. Na kira banki, na ce da Allah a taimaka mu, ga halin da nake ciki ba. A daren to da na yi magana nan da asuba.
Da asuba na tashi, ina dan ina yawan tashi ƙarfe 3 zuwa 4 haka. So na tashi, ina tashi kawai na ga wayata tana ta blinking blink, kamar message na ta shigowa. Ina budewa kawai sai na ga ana ta cire, ana ta turo min da ake ce ana ta turo min da balance, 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 cewa an cire kaza, an cire kaza, an cire. A'a, sai na yi sauri, sai na fara ƙoƙarin, akwai lambobi da aka bayar na blocking, sai na fara ba da, na fara danna number na fara danna na yaki. Na shiga cikin app, na danna cewa ai blocking din ATM dina, shi ma suka ce ai we cannot block your account right now. Na zo na shiga, na kira number waya, na kira number waya, na kira number waya, suka ce su ba, they are unavailable, amma in tura email. Na tura wa Kiki, ko Kiki suke cewa Stalin, na tura da email, shi ma suka ce okay, they will get back to me. Na rasa ya zan yi, gashi tsakar dare, gashi mun shiga weekend. A haka dai kuɗin nan yana ta reading din wannan 6000 na ce muku alert nan, to alert din, balance kai na 6000, to balance din 6000 din na kawai na dinga gani balance din 6000, ko an cire kaza, an cire aka kuma kuɗin ma. A hakan ma ba duk kuɗin da aka cire na ga alert ba, don na kusan sati yanzu bana ganin alert. In aka turo mu da kuɗi ba zan gani ba, in aka cire ba za a ga alert ba. Banki ta hana ganin. Na san ba ni kaɗai bace ba, domin wannan case din mutane sun fi, ina ji rabin Najeriya sun going through wannan abin da nake faɗi ɗin nan. Ba ka ganin alert, ba za ka ga balance ɗinka ba. Duk inda za ka bincika ka duba account balance ɗinka, banki ba za ta nuna maka ba. Ana ta fama da wannan abin. To kaga yadda aka bi aka cuce ni. Da banki sun yi responding to me immediately naga ana ta cire kuɗin nan, da banki sun yi responding to me immediately a daidai lokacin nan, wallahi da kuɗin nan bai zai fita ba. Amma banki they refuse to respond, sun ce we cannot block your account at the moment. Wannan wani irin shashanci ne da wawanci na banki da za su ce they cannot block your account at the moment, bayan kun san cewa ana cuta da anything can happen, da ko za ka kaɓatar da account ɗinka ko barayi su sace maka ATM, kana so ka yi blocking, a ce you cannot block your account at the moment. At the moment, wannan ina tuna at the moment ɗin raina ɓaci yake, wallahi tallahi. Ba ni da abin da zan ce musu sai dan ce to su taya ni da addu'a, dan na san kuɗin na gaskiya da banki suke nuna min, gaskiya kuɗin na ba dawowa za ta yi ba, domin a ta ATM ɗina aka sa lambobin ATM ɗina da waye da waye aka kwashe kuɗi. Abin da banki take nuna cewa su ba su da alaka. Sannan kuma yanzu haka inda nake maka magana nan, ina cikin GT Bank haka, an fito da bank statement. Bank statement da aka fito aka ga cewa dan nayi blocking cewa kar a sake mun transaction, an nuna alamu, zan tura maka da evidence ɗin ka gani. An nuna cewa ni na ce a yi unblocking din web payment. Ni ban ce a yi unblocking din web payment ba, amma banki ta tabbatar gashi na a cikin bank statement cewa an yi unblocking. Bayan na sa a yi blocking, an yi unblocking din web payment. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya bankin Najeriya gaskiya akwai sake gaskiya. Banki, to me amfani OTP? Me amfani OTP da kuke aikawa? Me amfani two or three way verification? Me amfani duk wannan abubuwan? A dinga cire kuɗi ku ce wai ni ban ji, ban yi thumbprint ba, ku ga hoto fuska ta ba, ku kuma ku ce wai ni na ce, ku ce ni na ce. Gashi nan an ciccire kuɗi, wai ni na ce a yi unblocking. Those people are still using my account. Ko jiya da nake maka zance, sai da a cikin naira 404 da suka ban mu jiya da dare da yamma, sai da suka sake cire duk naira 130 a naira 400 ma da ya rage account ɗin. So they still have access to wannan account ɗin na, suna da access. Kuma na da na posta a social media don in jawa mutane kunne, in ja musu cewa ATM din su a su so in suna da shi online su cire shi, sannan kuma su daina bawa 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko ma'aikatansu ATM ɗinsu. Sannan kuma abu na uku kuma, sai mutane sun zama very very careful da web payment a yanzu. Gaskiya web payment is a scam. Mutane sun zama very careful da shi. Ko da na sanar a page na nake cewa ga halin da na shiga, ga don akwai mutane da suka bani aron kuɗi, akwai mutane da kai suka sa min kuɗi a account ɗinsu, akwai wanda ya kamata yi payment, ni ai kasuwa ce, akwai wanda suka aiko da kaya da zan biya su kuɗin kaya da suka aiko. Dukka gabaki ɗaya ba ni da way, ba ni da hanya da zan bi in yi duk wannan abubuwan. Amma na ga comments ɗin mutane, mutane sun fi nawa, kowa cewa ke mu ma haka, mu ma haka, mu ma abin da aka yi mana kenan. To that means ba ni kaɗai ce aka yi wannan ba. Ni ce zan iya fitowa media in fito in kawo kuka, gwamnati ta kawo mana ɗauki a bankunan mu na Najeriya ɗin gabaki ɗaya. Gwamnati ta kawo mana ɗauki, a taimaka mu. Wallahi ga wata baiwa Allah na tana kusa da ni, salarin ta aka zuba, ana zuba salarin banki ta kwashe, ana zuba salarin ta banki ta kwashe salarin ta. Da gashi na a bank statement, gashi na matar tana na ita ma hankalinta a tashe. Eh, Wannan wani irin rayuwa ne? Shikenan, we are not safe, we are not, ba hanyar da gwamnati za ta iya bi su kawo concrete hanya da hackers ba za su iya shiga banki ba. Banki, a ce irin bankin na Najeriya, a ce ga baki da hackers a saka guda za su shiga su sace kuɗi, su kwashe kuɗi. A ce su Opay, su Moniepoint suna neman su fi ainihin bankin mu ƙarfi. Haka suna da ake kama su ake kai su prison, ya kamata a kawo su aiki a bankuna ne, a ciro su a banki, tunda sun san access din. The way they know the access to open it, they will know the access to close it. A duk haka suna da aka kai prison, in a Turai ne, aiki za a ba su a bankuna, amma ana kama su ana kai su prison. In aka kai su prison, ba shi kenan ba, wani ba sake tasowa zai yi ba.